Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu. A kullum dai, kamar yadda kuka sani, sunana Abida Adam. Da fatan dai kuna subscribing and kuma kuna mana liking and kuma kun danna alamar ƙararrawa. In kuma wannan karo shine karo naka na farko, sai kai mana liking, kai subscribing, kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda zai dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. To masu kallon mu da sauraron mu, ƴan uwana maza da mata. Yau ma dai kamar dai yadda muka saba, wannan maudu'i namu na yau ya zo ne ɓangaren ƴan uwanmu na maza. Kada ƴan uwana mata su ce duk wani maudu'i nawa yana zuwa ɓangare ne na maza, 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 maza. Kuma dai ba a barku a baya ba, layi na tafiya kuma za mu zo kanku, ni ma mace ce, ba a bari. To maudu'in namu na yau shine halin macen aure na zamani. Halin macen aure macen zamani, wace ce wannan? Ban ce wife material ba, wace ce macen zamani? A maudu'in namu na yau ya kasu ne, zan ce muku ya kasu ne gida uku. Mata sun kasu kashi-kashi, akwai macen aure and kuma akwai macen zamani, macen aure, macen zamani, wanda shi ma ya kasu kashi-kashi. Sai dai kuma zan zaƙulo muku wasu daga cikinsu wanda za mu tattauna da ni da ku masu kallon mu a yau. Kuma zan so ku biyo mu comment section, ku yi mana commenting mu ji ƙarin naku ra'ayoyin. Sannan kuma in kuna da wasu tambayoyi, ku biyo mu comment section, za mu amsa muku tambayoyinku insha Allahu. To abu na farko dai zan iya ce muku ya kasu gida uku. Abu na farko shine daɗin baki. Daɗin baki shine dai a dai zamanin da muke ciki na yau, a yanayin da muke ciki, mata sun kasu kashi-kashi. Akwai mata masu daɗin baki wanda ba ka sanin ɗabi'ansu sai ka zo ka zauna da su. Ta iya yiwuwa farkon haɗuwanku da ita ta shawo hijab, no, ta sha niƙab, ta ji safa, ko ta yo gyale, ta sanyo gyale, ko ta fito daga cikin club. Daɗin baki. To ta iya yiwuwa kuma ta sigan da ta yi ka yi introducing kanka, ita ma ta maka introducing kanta. Mace ce mai zaƙin baki wacce duk dai yanda za ka yi ka ƙwace mata ba ka iyawa. Mace ce wacce idan ta faɗin maka magana, za ka ce magananta dutse ne nan, wanda kuma ya zamana 90% ɗin da ke cikin magananta ba haka ba ne nan. Ta iya yiwuwa ya zama gaskiya, ta iya yiwuwa ba zai zama gaskiya ba, tunda ba a haɗu an zama ɗaya ba. And kuma na biyun shine kyan fuska, mace mai kyan fuska. Idan ka ɗauki mata nan a cikin matan da nake nan lissafo su guda uku. Na farko ka ga mace mai daɗin baki. Mace mai daɗin baki ba ka sanin ɗabi'anta har sai ka aure ta. To tun yanzu ya kamata ka zauna ka tantance, ka san da wata kalan mace kake tarayya, wata kalan mace ka aure ta, and kuma meye manufar zamanta da kai. Tana son ka, eh, mun yarda tana son ka, tabbas tana son ka. Amma yaya, wani menene dalilin da yasa take son ka? Mace mai daɗin baki, menene dalilin da yasa take son ka? Baka sani ba. And kuma mace mai kyan fuska. Mace mai kyan fuska ba hatsari irin ka faɗa soyayya da mace don tana da kyau. To tana da kyau, yaya tarbiyyanta yake? Ko yaya gidansu yake? Ba wai babban gida ba, babban gida ba abu ba ne. Tarbiyyanta shine tarbiyyan 'ya'yanka. Tarbiyyanta shine gidanka. Domin tarbiyyan mace, ko in ce mace ita ce rayuwanka. Rayuwanka, ba wai in ce jin daɗinka, rayuwanka na gaba. Ko da ka auri mata huɗu, to su ne nan rayuwanka na gaba. In rayuwansu, in ɗabi'unsu da halayyansu masu kyau ne nan, to ka ƙaddara insha Allahu kai ma haka ka tafi, naka ya tafi da kyau. To mace ta kasance tana da kyan fuska, ba ta da hali. Ka ga dai kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. And kuma na uku shine arziki. Mace tana iya auren namiji ko muninsa ko wani mugun halinsa saboda yana da arziki. To kai ka zo mata a wani kalan siga? Idan kana da arziki, bawan Allah, da ka ɓoye shi, ka tunkare ta a yanda kake, ko ka tunkare ta a malam shehunka, ka gani za ta amince da soyayyanka ko da wani kalan soyayya kake mata. To in dai mace za ta iya amincewa da kai a kowane irin hali, kowane kalan yanayi, kowane kalan shiga ka yo, like yanda kai representing kanka a wurinta, tabbas insha Allahu wannan macen aure ce. Sai ka yi addu'an Allah kuma ya raba ku da sharrin shaiɗan da kuma sharrin zuciya. And kuma kyan fuska.
Idan mace tana da kyau, ƴan uwana mata, ku yi haƙuri, amma ba duka muka taru muka zama ɗaya ba. Sai dai kuma cikin mu akwai bara gurbi, kuma wake ɗaya shi yake ɓata gari. Ƴan uwana maza, mace tana da kyan fuska, ya kamata kafin ka tunkari soyayyanta, ko in ka tunkari soyayyanta, kafin ka tunkari aurenta, ka fara tunkaran halayyanta, ka fara mata gwaje-gwaje, ka fara mata gwaji. Na farko, gwaji ta ɓangaren kuɗi, koko yau in ta tambaye ka, "Wane, ina son abu kaza," maybe kana like kana bata, kana bata, kana bata, kana bata, sai ka so no bani da shi. Ka gwada yanayin contentment ɗinta. Mace mai kyau, mai kyan fuska, ka gwada contentment ɗinta, tunda macen zamani ake magana. Da na ce wife material, sai muyi maganan mai kyan hali. To macen zamani zaka same ta maybe mai kyan fuska, mai daɗin baki, mai kuma son mai arziki. Za fa ka ga macen, akwai macen da take nan a yanzu, in fa dai namiji ya zamana lebura ne, koko sai ya je ya buga ta nan, ya buga ta nan yake samu, to soyayyanta da shi, wannan abun da yake samu take son tayi haka da shi. Macen zamani. And kuma in duka ka gama mata kalan gwaje-gwajen da ya kamata, na farko ka san wani kalan gida ta fito, gidan tarbiyya ne. Na biyu kuma ka gano wani kalan soyayya take maka. And na uku kuma, idan tana da kyau, tana da kyan fuska, Allah ya sa shi ma tana da kyan hali. Idan tana da kyan fuska, ka duba za ta iya ita kuma ta amince da kai a duk yanda ka zo mata, sabida za ka ga sai kana da arziki za ta so ka. In ka zo ma mace a sigan da ka san da cewa eh, ko kai ma kai da kake a matsayinka na yanda kake a yanzu, ka tashi ka tunkari soyayyar mace, ka zo mata a yanda kake, sai ka gano irin like kai ma da ka tashi tafiya kake jin a'a, bai kamata in je a haka ba. Encourage yourself, ka je ka ba ma kanka ƙwarin gwiwa, ka je ka same ta. In tayi accepting ɗinka a haka, yeah, good and fine. Kai kuma wannan dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Sannan kuma in kana da arziki, ɓoye ƴan kayanka, Alhaji. Alhaji, ɓoye ƴan kayanka, sabida magana kake na rayuwanka, ba magana kake na duk wani soyayyan da za ka yi bai wuce shekara 10. In yayi nisa a zamanin da muke ciki, bai wuce shekara 10. To magana kake na rayuwanka, you are talking about your future. So ka ijiye arzikinka a gefe, ka nuna mata baka da shi. In yaso in ka zo daga baya sai ka buɗe mata shi. To macen da ta yi accepting ɗinka a condition ɗin da ka zo mata shi na babu, kuma ta ji eh, zan iya zama da kai muddin dai za ka bata ci. Bari ku ji wani abu. Mace fa tana, akwai mata sun kasu kala kala. Akwai macen da ta fi son sai ta ci ta cika ta zubar. Akwai kuma macen da ta yarda da cewa in za ka ci ka ciyar da ita, za ta zauna da kai, wanda ita ce she is like wife material, macen aure. Kuma abu ne nan da mata yanzu, ai da maza, ƴan uwana maza, ba kwa ganewa. Mace ta zo ta yi maka daɗin baki, "Honey, sweet, honey, kaza kaza, I love you, mene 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 mene." Yo, in baka da kuɗi ba lallai ka ji ana ce maka honey ba. In ka kira ka ji a ce maka ina zuwa, zan yi wani abu, saboda baka da shi. Mace fa kenan ake gaya maka, macen zamani. Kuma wife material suna nan, suna nan da yawa. Wallahi matan mara'atu salihin suna nan da yawa. Haka su ma matan zamani suna nan da yawa. Sai dai kuma in ka ɗauko wannan, kai ka ɗaukan ma kanka, saboda menene ne? You have to buɗe ido, kai shining eyes ɗinka, ka buɗe su da kyau, ka san wace ce uwar ƴaƴanka, ko kuwa nake tare da ko da yanzu ma akwai abin da ake kai ma kakan ƙila akwai kai ma ka je da sun siga. Eh, ba wai ka je da niyyan ka je ka aure ta ba ne nan, ka je kai ma kana son chilling, mene mene, ita ma ka da ƴar chilo. To akwai mata ƴan chilo wanda ita ce mutum mai daɗin baki, ita dai ba burin in ka ce mata wance ina son in turo, no, a kashe ka da zance, ai kaza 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 kaza, ka ji kayi narke ka amince. To mace ce irin like tana son chilling, ba aure ne a gabanta ba. Ita wannan in dai zaka je, mu je ayi shopping, ko shopping ma bai fiye damunta ba, mu je a sha ice cream, mu je a sha ice cream.
To mace mai daɗin baki tana son wannan. Sannan kuma in ka ga mace mai kyan fuska, ita kuma dai mace mai kyan fuska, har ga Allah, in ka biyo kyan fuska a soyayyar mace, to ka dage shi ma ka biyo halinta, ka binciki halinta, ko in tana hali wani wanda bai kamata ba, gaskiya ka ƙoƙari in Allah zai baka dama ka canza. In kuma ka ga ba dama, Alhaji, ka karkaɗa ko da ƙauye ne ka je ka nemo matan aure. Maganar gaskiya kenan. Ƴan uwana maza, na gaya muku, kuma ƴan uwana mata, ba wai barin ku ne a baya ba. Layi ya ƙaraso, layin mu ya ƙaraso kankan, sai dai kuma a ci gaba da haƙuri. Ƴan uwana maza, to fatan kuma kun ji daɗin wannan maudu'in namu ne yau da muka tattauna. Zan so ku biyo ni comment section ku yi mani comment, sannan kuma ku bani like. Kuma irin yaya ka taɓa ji ko ka taɓa haɗuwa da mai daɗin baki ne, mai kyan fuska ne, ko mai son mai arziki ne? Na ita fa mace mai son mai arziki ba wai kyan fuska ko daɗin baki gare ta ba, ita ma tana nan daban, on her own tana nan. Zaka ga ita kuma tana nan like kaman wife material, kaman macen aure ne nan, amma sai mutum ya zo sai ka ji in ka zo ƙila kai lebura ne, in ka zo yau, in ka zo gobe a canza maka fuska, sai a nuna maka no, babu wannan magana. Ai in ma ta je gida, like ba za ma a yabe ka ba, ba za a yabe ka ba, saboda me? Tana maka kallon eh kai fa baka da arziki. To ita no, ba za ta iya yi da kai ba, ba kai mata ba, ko da gidan ƴar gidan Malam Shehu ce, to ita ma fa tana nan on her own, tana nan daban. To ƴan uwana maza, a dinga la'akari dan Allah, kuma a san kada ka so mai son ka, ba wai kai sakin wawa, kai sakin na hannu kamun na guje ba. Ba a cinikin biri a sama. In ka samu wanda yake son ka, lallaɓa, ko da baka so a zuciyanka, kai ƙoƙari dan Allah ka danna zuciyanka, ka danna zuciyanka, ka danna zuciyanka. Mace in tana son namiji, mace in tana son namiji, abun like in ce kaman hauka yake a ƙwaƙwalwanta. Mace in tana son namiji, ka danna zuciya, she can do everything, anything. Za ta iya komai akan soyayyanka. To da Allah ƴan uwana maza, kada ku juye, kada ka duba yaya mace take kyanta ko me ko me. Dan Allah kada ku duba, sabida me? Kai ka riga ka ci zamaninka, ƴaƴa za ka haifa, su zamanin su wani kalan zamani kake so masu? Shine nan abin da muke duba, ba wai zamanin ka ba. Dan duk wani soyayyan fa da zaka yi, kada ku manta, wallahi bai wuce shekara 10. In ta yi nisa kenan, ba zai taɓa wuce 1 to 10 years ɗin nan ba. Wani ma a shekara ɗaya ne na an yi an gama, sai ku ga like negative behaviors ya fara fitowa. Abin da aka ɓoye ya fito fili. To don Allah a dage, a dage, a danna zuciya, a yi a duba abin da ya kamata, ba don kai ba, it's for your future. Saboda mace fa, she is your future, ba naka rayuwan ba, ƴaƴanka they are your future, su ne gobenka. Da fatan wannan maudu'i namu ne ya gamsar da ku, kuma za ku yi amfani da shi, kuma ya nishaɗantar da ku. Zan so kuma kamar har ila yau ku biyo ni comment section in ji naku ƙarin bayani. Idan da wani gefe da za ku yi mana ƙarin bayani, ko za ku yi wani ɗaguwa, ko in ce gyara kintsi, dukan marhaba, muna maraba da hakan. Zan so kuma ku yi mana liking, ku sharing and kuma ku yi subscribing. Sannan kuma in kamar yau wannan ne nan karonka na farko a channel ɗinmu, ka saurare mu, zan so ku danna alaman ƙararrawa da zaran mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ok, to me za ki ƙara yi da wannan gyalen